Babu adabi shurbi wa istihbabi tanaffusi thalathan. An gama cin abinci, sai maganar shan abin sha. Yace babu adabi shurbi wa istihbabi tanaffusi thalathan, babin da yake magana dangane da ladabin sha da kuma mustahabbancin yin numfashi sau uku wajen shan ruwa. Wannan numfashi da zai yi sau uku kharijal ina'i, a wajen kofin da yake shan ruwan, wa karahati tanaffus fil ina, ko babin zai magana dangane da karhancin yin numfashi a cikin kokon da kake shan ruwa, wa istihbabi idarati al ina'i alal ayman, da mustahabbancin mika kokon da ka sha ruwa zuwa ga damanka, fal ayman, shi ma zuwa ga damansa, ba'dal mubtadi, bayan wanda ya fara sha. Wato babin zai magana akan ababai guda nawa kenan. Farko dai, wato ana son mutum ya sha ruwansa ya kammala cikin numfashi uku, wato kar mutum ya yi numfashi ɗaya dan zai wahalar da kansa. Yana fata mun fahimta. Kamar ga kofin nan zaka sha ruwa, idan ka sha ka sha ka sha kaɗan, sai ka ɗaga, sai ka yi numfashi a waje, sai ka sake kafawa, sai kuma ka sake ɗaga, sai ka yi numfashi a waje, sai ka sake kafawa, ka yi na uku. To shikenan, wannan shine shan ruwa da manzo Allah ya koyar da kai. Numfashin ya kama ka, karkai a cikin mai dan kai kila wani zai buƙaci ruwan kuma, musamman idan an kawo irin kwanan nan shan ruwa, za ka sha ka ba wani, ka baka sha wani, numfashi ya kama ka, kayi numfashi a ciki miya ko ɗansu ƙwayoyin cutar da za su fito daga jikin kuma su sauka akan ruwa, sannan ka ba wani, ko kuma alƙalli wani abu na karanta ya sauka, wani ya kyamar sha. To sai yasa in za ka yi numfashi sai ka cire kwanan daga bakin ka yi numfashin a waje, sannan ka mayar, yadda addinin musulunci ya karantar kenan. An gane ko? Sannan kuma idan mutum ya sha ruwa din zai ba, sai ba na damansa, ba na hagun ɗinsa ba, shi ma ya ba na dama, shi ma ya ba na dama, har a zo kan wanda yake na ƙarshe. Wato wanda ya fara sha, idan ya gama, na dama zai ba, shi ya fi cancanta ka ba shi. An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana yatanaffasu fi sharabi thalathan. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi numfashi uku fi sharabi, wajen shan ruwa ko shan abin sha, yakan yi numfashi salasan, so uku. Ya'ani yatanaffasu kharij al-ina'i, abin da yake nufi manzon Allah na yin numfashin ne a wajen kokon shan ruwa din, ba a ciki ba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullah dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tashrabu wahidan ka shurbil ba'iri, kar ku yi sha ɗaya kamar shan ruwan raƙumi, walakin ishrabu masna, sai dai ku sha so biyu biyu, wa thulatha, ko so uku uku. Me yake nufi? A ce an tafi kofin nan da ruwa, kawai in sa shi a bakina, kada in ɗauke har sai ya ƙare, in yaka in aji. Maza Allah ta karkai haka. Ko dai ka yi numfashi so biyu ko ka yi numfashi, ma'ana kar kowa ya shanye ruwan da aka kawo masa a numfashi ɗaya. Ina fata an fahimta. In kuma zai yi numfashi, to kar ya numfashi a ciki. Malamai suka ce saboda kishirwa asalinta ciki ne ke ɗaukan zafi, idan ya ɗauki zafi wani tururi na fitowa waje. To shi wannan tururin idan ka sha ruwa ɗin a hankali yana shiga, sai yake kwantar da zafin a hankali a hankali. Idan ka shigar da shi gaba ɗaya, to kuma zai cutar da kai ta fuskar kiwon lafiyarka. Shi yasa ba a son ka rinka shan ruwa ɗin dak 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 da ƙarfi, an fi son ka rinka aika shi. Manzo Allah idan ya tashi shan ruwa tsotsansa yake yi, ba kwankwaɗarsa yake ba. Sallallahu alaihi wasallam tsotsa yake haka, yana surɓa haka dan ya rinka shiga a hankali a hankali, to ya fi kashe kishirwa. Ko yanzu ka kawo ruwa ga mutane guda biyu, darajar kishirwar su iri ɗaya, kowa ya sha zafi ya gaji, sai ka kawo ka auna ruwa kowanne ka bashi daidai yawansa ɗaya, to wanda ya rinka tsotsa ya surɓa ya surɓa har ya shanye zai fi kashe masa kishirwa sama da wanda ya ɗaɗɗake shi, ba zai taɓa kashe masa kishirwa ba. Ina ba za mu fahimta. Yakan sa kuma ya ji ko cikinsa ya kulle ko ya je ya kware ko wani abu makamancin haka. Waɗansu masu bincike suka ce na haifar da ciwon hanta. To da haka ba a ɗaɗɗakarsa, tsotsarsa ake. La tashrabu wahidan ka shurbil ba'iri, kar ku sha ruwa Kwankwada ɗaya kamar yadda raƙumi ke yi. Wato kaga raƙumi ne shi idan ya kafa kai baya saukewa sai ya koshi. Walakin ishrabu masna wa thulatha, ku sha sau biyu biyu ko sau uku. Wa sammu idza antum sharibtum, ku yi bismillah lokacin da za ku sha ruwan. Wahmadu idza antum rafa'tum, ku gode ma Allah ku ce alhamdulillah idan kun ɗauke kofin daga bakin ku. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wannan hadisi da Imam Tirmidhi ce hasanun, malaman hadisi waɗansu sun da'ifanta shi ta fuskar riwayarsa, amma ababen da ya nuna kamar na rashin sha a cikin lumfashi ɗaya ya riga ya gabata a hadisan baya. Wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam naha an yutanaffasa fil ina, muttafaqun alayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani a yi numfashi a cikin kokon shan ruwa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ya'ani yutanaffas fi nafsil ina, a cikin kofin a ce za a yi numfashi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam utiya bi labanin qad shiba bima'in. Anas dan Malik ya ce an zo wa manzo sallallahu alaihi wa sallama da madara wanda aka garwaya ta da ruwa. Shiba bima'in ma'ana an garwaya ta da ruwa, ba madara ce tsantsa ba. Wa an yaminihi arabiyyun, ga wani mazaunin karkara a gefensa na dama. Wa an yasarihi Abubakar radiyallahu anhu, a haguncinsa kuma ga Abubakar. Wa ya fi falala tsakanin wancan mazaunin karkara da Sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar ya fi falala. Fa shariba, sai manzo Allah ya sha ruwa. Thumma ata al-arabi, da ya sha wannan nono sai miƙa wannan balaraban kauye da ke haguncinsa. Wa qala, ya ce al-aymana fal aymana, dama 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 dama, ayi ta bin dama har ya zagayo. Wato sai wannan ya nuna idan ka sha wani abin sha wanda ya rage kuma sauran jama'a na da buƙata, to kai da ka fara sha za ka bai wa na daman ka ne, shi kuma in ya gama bai wa na daman, shi kuma ya bai wa na daman sa har abin ya zagayo. Wato ba za ka bai wa na hagun ɗinka ba, ba za ka ba na saitin ka ba. Malamai suka ce sai fa in ana zaune ne kamar haka, sai na ce kai wallahi ina jin kishirwa, sai ka tashi sai ka shiga sai ka ɗauko ruwa. To idan ka zo ba maganin ka bai wani daman ka, ni da na faɗi buƙata ta ne zaka fara ba. To ni kuma idan na sha daga nan wurin sai a fara daga dama na. Ina ba za fahimta. Tun da yanzu kowa ya yi shiru ba wanda ya nuna da buƙatar ruwa, ni da nace ni kan ina jin kishirwa, sai ka tashi ka kawo. To kaga nan wurin ba maganan ka kalli ina ne daman ka, kai tsaye wanda yake yana da buƙatar nan shi zaka ba. Qawluhu shiba ay khulita, an garwaya shi kenan da ruwa. Wa an Sahal ibn Sa'd radiyallahu anhu, daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama utiya bi sharabin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi an kawo masa abin sha. Lafazin sharab na iya ɗaukan kowane irin nau'in abin sha da ya halatta. Lemon kwalba ne, damurje ne, kunun zaki ne, tsimi ne, ko menene dai sharab. Fa shariba minhu, ya sha. Wa an yaminihi gulamun, a damansa ga wani yaro. Wa an yasarihi ashyafun, a hagun ɗinsa ga dattijai. Fa qala lil gulami, sai manzo Allah ya ce da wannan yaro, ata'azanu li an u'ti haula, shin ka min izini in bai waɗannan su fara sha kafin kai? Wannan ya nuna waye fi cancanta manzo Allah ya fara ba a lokacin yaron, gashi shine a dama amma kuma hagu ga manya. Sai manzo Allah ya kalle shi, kai izini in fara ba su? Kaga ya ƙarshen yancin yara ke da cikin addinin musulunci. Tun da daga ya zo a dama sai ya kasance manzo Allah ya tabbatar masa da kasancewarsa ya samu wannan wuri. Ata'azanu li an uti haula? Fa qala al-ghulam, sai yaron ya ce la wallahi, wallahi ba zan hakura ba manzo Allah, ba zan yi izini ba. La usiru bi nasibi minka ahadan, bayan da in fifi ta kaso na wajenka da wani, kai na nake so a nan. Fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi, sai manzo Allah ya mika masa kofi a hannunsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To wannan ina jin wannan hadisin da ire-irensa na Imam Suyuti ya ɗauka yake magana akan ka'idar la isara fi ta'at ko kuma fi talab al-fada'il. Kun san Allah ya yabi masu yin isari, masu fifita wani da buƙatar su. Ina fata an fahimta. Kawo abinci ina da buƙata, kana da buƙata, in ce maka kai ka ci ne in hukura, ko in ka ci ka rage mu. A kawo ruwa ina da buƙata, kana da buƙata, in ce fara sha ne isa. To wannan isar kenan. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Suna fifita wani da abin da sama da kansu ko da suna da buƙata akan abu. To kaga wannan abin yabo ne, amma banda babin da'a, babin neman lada, ba a isari. Wannan rige ake wa fi zalika balle wannan rige ake. Kaga yanzu a nan gurin in wani mutum ne kawai ya kawo ruwa, wani mutum ba manzon Allah ba, shi wannan ba za a ce wannan ana tabarruki da ragowar ruwansa ba. To a nan gurin wannan yaro na iya cewa a baiwa ne. Ko kai a yanzu aka kawo ruwa, kana daman wanda ya fara sha ya miƙo maka, sai kaga wani babba kace ba komai, a baiwa ne. Idan kai haka baka yi laifi ba, saboda wannan babu wani tabarruki da ragowar ruwansa. Amma ragowar ruwan manzon Allah ko menene ana tabarruki da shi. Kaga wajen neman albarka ko to baka fifita wani da kanka, kai rifal ya tanafasul mutanafisun. Sai dai in a saitin liman ne, daidai inda liman yake, inda ake buƙatar malamai, sai ka ga wani wanda ya fi ka sanin addini, wanda in liman ya rikice zai fi fahimtar liman ya yi kuskure ya gyara masa sama da kai, sai ka sashi a wajen. To wannan kayi ne dan wannan manufar. Amma a sauran ragowar wurare, a sahun gaba ko a sahu na biyu, wannan ba maganin ka fita ka ba wani shi ba. Rige ake, wa zai riga wani yi a cikin ayyukan da'a, shine la isara fi ta'at. Kaga akan yi isari ne fil umuri dunya, fil umur ad-dunyawiyya, amma ba cikin al-umur al-ukhrawiyya ba. Qawluhu tallahu ay wada'ahu, da ya ce tallahu ya karkatar masa da wannan kofi, ma'ana ya bashi kofin. Wa hadha al-gulam huwa ibn Abbas radiyallahu anhuma, wannan yaro kuwa shine Abdullahi dan Abbas, Allah.